أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, masu kallonmu da sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka, Tambaya Mabuɗin Ilimi. A yau insha Allahu ta'ala wannan shiri zai ci gaba da ɗaura mana amsa tambayoyinku bisa ainihin tambayoyi da kuka turo akan mas'aloli na addini. Yau ma kamar kullum muna tare da malamin namu Dr. Ibrahim Muhammad Jalo, wato Abu Yasir kenan, wadda zai ci gaba da amsa mana tambayoyi a wannan zaure namu. Allah shiga fata malam, barka da shigowa wannan zauren.
Barka ka dai.
Masha Allah. A kamar kullum dai, ya ku yan uwa masu kallo da sauraro, muna amsan tambayoyinku ta hanyar turowa ta waɗannan nambobi da muke bayyana muku su kamar kullum. Layinmu ta farko +234 805 293 1880. Da ɗaya layin tamu +234 708 513 1174. Wa'annan su ne nambobi da muke karɓan saƙo na daga ainihin tambayoyinku ku masu sauraro. Kuma kamar kullum muna ƙara tsokaci da cewa wa'annan nambobi ba bugowa ake a yi tambaya ta hanyar wato jawabi ba, ana rubutowa ne a rubuce, sannan mu kawo zuwa ga malam ya amsa muku tambayoyinku kamar kullum. Allah shiga fata malam, mai tambayar mu na farko yau yana cewa ne, tsawon kwanaki nawa ne mutum yake sallan ƙasaru, wato adadin kwanaki da mutum zai iya ya ringa ƙasaru idan ya yi tafiya?
Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, wannan matsala da mai tambaya ya tambaya kanta cewa idan matafi ya yi zango ko ya tsaya wani gari, yaushe ne ya kamata a ce zai ci gaba da cika sallah? In ya nufin ya zaman kwana 2 ko watakila kwana 3 ko kwana 4, ko kuma in yana nufin watakila ya tashi yau ko ya tashi gobe. To wannan matsala ce dai khilafiya, maluma sun yi saɓani cikin hukuncinta. Duka dai sun yadda idan matafiyi ya zango a wani gari saboda tabbatar da wasu maslahohi nasa, in ya zamanto yana ganin cewa ai gobe zai tashi, a jibi zai tashi, to nan duk kusan maluma sun yadda cewa ya ci gaba da yin kasurunsa. To amma idan ya zo wani wuri ya da zango kuma ya yi nufin ya yi kamar kwana 4 ko fiye da haka, to nan ne aka samu khilafa, an yi saɓani. Akwai maluman da suke gani idan matafiyi ya zo ya zango ya yi nufin ya zauna har kwana 15 kafin ya koma gida ko ya ci gaba da tafiyarsa, to a wannan zama da zai yi dole ya koma kan asali ya riƙa cika sallarsa. Wannan ita ce masabar Imam Abu Hanifa da kuma Imam Lais ibn Sa'ad.
To kamar Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad suna ganin cewa matuƙar mutum ya yi niyan zama na kwana 4 a wuri, to ya cika sallarsa. In kuma bai kai zaman da zai bai kai kwana 4 ba, to zai ci gaba da ƙasaru. To akwai kuma wasu maluman da suke ganin cewa ai babu iyaka, matuƙar da yana cikin tafiyar, da za a ƙaddara zai yi niyan zama kwana 4 ko kwana 5 ko fiye da haka, matuƙar da yana mai tafiya, ba ya riƙe wannan wuri ba ne na zaman dindindin, yana niyan komawa abin nan inda ya fito ko ya ci gaba da tafiya, to yana cikin hukuncin matafiyi, saboda haka zai ci gaba da ƙasuru. So wa'innan mutane suna kafa hujja da cewa Annabi sallallahu ta'ala wasallam bai kawo wani nassi ba, wato bai ce ya ku al'umma musulmi, idan tafiya ta kama ko sa'an nan kuka yada zango wani wuri, ko kuma kuka kai inda kuka kai amma kuka yi nufin kwana 4 ko kwana 15, ku riƙa cika sallah ba. Farko suka ce babu wannan daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Na'am.
Suka ce ma a gaskiya a aikace ma aikin da Annabi sallallahu ta'ala wasallam ya yi a wannan babi ya nuna babu iyakancewa. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a yaƙin Tabuka, bayan an kai Tabukan,
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwana 20 yana can,
Na'am.
kuma duk ƙasar yake yi. To suka ce kaga yana da wahala a ce mutum ya je yaƙi a wani wuri, ya je ya yi tunga a magama, sa'an nan kuma ya ce wannan harka dama kwana 4 ne kawai zai yi.
Ƙwarai da gaske.
Ko kuma dai abin nan ya yi tunanin cewa ba zai iya zarce kwana 4 ba, ko ba zai iya zarce kwana 15 ba misali.
Na'am. To dai ba zai iya iyakancewa ba.
Yawwa. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Fathu Makka, nan ma ya yi zama na wajen kwana 19, kuma duk ƙasar yake yi. Sa'an nan a hajinsa na ban kwana ya yi kwana 10, kwana 4 a Makka yana ƙasaru.
Na'am.
Sa'an nan kuma a sauran mashair lokacin da aka fara aikin hajji gadan-gadan, nan ma an yi kwana 6.
Na'am.
To saboda haka kuma cikin sahabbai su ma an samu wasu wanda suka yi irin wannan.
Na'am.
Misali Abdullahi dan Umar a Azerbaijan, lokacin da aka tafi jihadi can Azerbaijan, an yi wata 6 Abdullahi dan Umar da shi da wanda suke tare da shi suna yin ƙasaru.
Na'am. Na'am. Allahu Akbar. Na'am.
To haka nan Anas ibn Malik a ƙasar Sham ya yi shekara 2 ma ƙasaru yake yi.
Na'am. Shekara 2.
Eh, shekara 2 ƙasaru yake yi.
Na'am. Allahu Akbar.
To an sahabbai, wani gungu na sahabbai sun yi zaman wata 7 a garin Rama Hurmus suna yin ƙasaru.
Na'am. Na'am.
To maluman wa'annan maluma suka ce to su a wurinsu gaskiya babu wani haddi, ba iyakance ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Matuƙar dai matafiyi yana nan a matafiyi, shi ya ɗauka shi matafiyi ne yanzu, bai niyan zama ba, to babu shakka yana cikin hukuncin matafiyi, saboda haka zai ci gaba da ƙasurunsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan kusan shi ne abin da maluma da dama suka zaɓa, irin su Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim a nan kusa-kusa, irin su Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, duk wannan shi ne abin da suka zaɓa.
Masha Allah. Na'am. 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 Na'am.
In ana buƙatar cikin bayani za a dubi Zadul Ma'ad a juz'i na 3 shafi na 488.
Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Hakanan ana so ana duba littafin Sheikh Usaimin, Majmu'u Fatawa nasa, juz'i na 15, wato shafi na 263.
Na'am. Masha Allah.
Na'am.
To alhamdulillah. Malam, wannan mai tambaya na biyu shi kuma iya cewa shin ana fidda zakar motar haya? Tunda yake da mota wacce ake haya da ita kamar kabo-kabo. To shin wannan mota za a iya fitar mata zakka?
Eh, haka ne. To gaskiya ita ma wannan matsala maluma sun yi kilafi kanta.
Na'am.
Taban wannan matsala ta farko da muka yi bayani a kanta, Muwa muna rinjayar da wannan masaba ta uku, maganar ƙasar ɗin.
Na'am. Na'am, bacin baki. Na'am.
To a wannan matsala ita ma, tun da kaga zamanin da ai babu mota,
Babu moto.
ba maganar mota zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai.
Na'am. Na'am.
To amma kuma suna da dabbobi da ake hayansu.
Ƙwarai da gaske.
Raƙuma ana hayansu domin ɗaukan kaya da sauran dabbobi dai da ake ɗora musu kaya.
Na'am.
To amma yanzu bayan motoci sun zo, motoci sun zama lallai dukiya ce sosai. Wani ma kusan baya barin kuɗi ya zanna a hannunsa da yawa, yana samu shi kenan zai sayi motoci.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka wannan ya sa malumanmu na wannan lokaci an samu saɓani cikinsu.
Na'am.
Amma dai mafi yawansu, irin su Sheikh Bin Baz, idan ka dubi Majmu'u Fatawa ɗinsa, juz'i na 14, shafi na 181, irin su Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, littafinsa na Fatawa Arkanil Islam, juz'i na 4, shafi na 8, irin Fatawa ta Azhar, juz'i na 1, shafi na 145.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duka wa'innan za ga suna cewa ƙiyasi akan dabbobi da ake hayansu tun zamanin farko da kuma gidaje da ake ba da hayansu wanda ba ajiye saboda kasuwanci ba, a haya ake bayarwa, aka tara kuɗin, wannan kuɗin suka kai shekara ko kuma aka riskar da su da kuɗaɗen da suka yi nisabi da ke ajiye, za a fitar musu zakka.
Na'am.
Amma su wa'innan kayayyakin ba za a fitar musu zakka ba. Amma inda an ajiye su saboda kasuwanci ne, to shikenan sai su ma su shiga cikin abin da ake kira urudu tijara, kayan kasuwa.
Na'am. Na'am.
Idan shekara ta yi, sai a kiyasta su da irin farashinsu na yau na wannan lokacin.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai a fitar musu zakka. Wannan shi yasa shi Sheikh Bin Baz misali yake cewa laysa ala sayyarat
Na'am. Na'am.
ala sayyarati wal jimali lin naqli المعدة لنقل الحبوب والأمتعة وغيرها من بلاد إلى بلاد زكاة لكونها لم تعد للبيع وإنما أعدت للنقل والاستعمال.
Na'am.
Har zuwa dai ƙarshen magana. Wato babu zakka akan motoci da raƙuma waɗanda aka yi tattalinsu saboda wato aiki, ana samun kuɗi, ɗaukan mutane ko kuma ɗaukan kaya domin masu su su riƙa samun kuɗi.
Na'am.
To babu zakka irin wa'innan kayayyaki. To ana zakka ne ga abin da aka kira urudu tijara kamar da muka yi bayani, saboda hadisin da Imam Abu Dawud ya ruwaito, hadisi na 1564, da Imam Tabarani ya ruwaito cikin Mu'jamul Kabir, hadisi na 6884, da Imam Al-Baihaqi cikin Sunan Al-Kubra, hadisi na 7847, daga Samura dan Jundub, yana cewa cikin hadisin: amma ba'd, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'muruna an nukhrija sadaqata min alladhi nu'iddu lil bai'i.
Na'am.
Taban hadisin da'ifi ne, amma dai fuqaha'u sukan kafa hujja da shi.
Na'am. Wannan hadisin.
Duk da yake dai hadisi mai rauni, bai kamata a ce an gina hukunci a kansa ba.
Hukunci. Na'am.
To amma su saboda dogara da wannan hadisin suna cewa abin nan ga shi ya zo, abin nan sahabin nan na cewa Annabi ya kasance amuruna, yana umurtan mu, an nukhrija sadaqata, mu fidda zakka, min alladhi, daga wannan da, nu'iddu lil bai'i, muka yi tattalinsa ko muka yi tanadinsa, muka aje shi musamman saboda mu sayar. To kaga wannan mafhumul mukhalafa ga wannan shine abin da aka yi ajiye shi ba don a sayar ba, a'a, domin a yi hayansa, to babu zakka kenan a cikinsa. To saboda haka wannan masaba duka a kai a dawo duka madogararta ita ce wannan hadisi.
Na'am. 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 Na'am.
Ya yi kuma idafan wannan da cewa an gani a aikace dabbobin da ake hayansu ba a fitar musu zakka ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To amma kamar yadda na ce, akwai kuma wasu maluma A wannan zamani da suke ganin cewa barin irin waɗannan motoci ba za a fitar musu zakka ba sai kuɗin kawai da suka tara. Kuma ya yi kuɗaɗen da suke tarawa ma ba za a bar su zanna a hannu ba. Suna kawo kuɗi ana ƙara sayan wasu motocin ko ana sayan wasu jiragen sama ko jiragen ruwa.
Ƙwarai da Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Idan aka ɗauki wannan hanya, za a ga mutumin da ya fi kowa kuɗi a ƙasa ko a gari ko a jiha kuma ya zamanto ba a fidda zakka.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka irin su Qaradawi a cikin littafinsa Fiqh Zakka, Dr. Qaradawi a juzu'i na 1 shafi na 468 yana ganin cewa motocin haya da irin su gidajen haya, jiragen ruwa, jiragen sama, irin su mashin-mashin da ake haya da su, su ma idan shekara ta kewayo a musu kuɗi, kowace mota, kowane gida shi ma a masa kuɗi, a masa ƙimar farashinsa na wannan lokacin, a haɗa da kuɗin da ke hannu a fitar musu zakka.
Na'am na'am. Na'am na'am
Ya yi ƙoƙari ya dogara da mashabar Hanabila, kamar yadda ya zo cikin Insaf, littafin Al-Insaf na Mardawi, juzi na 3 shafi na 161, kuma ya zo cikin littafin Alfuru' na Ibn Muflih da ma dai sauran littafin Hanafiya, Hanabila. Su a wurinsu, wanda wannan shine masabar jumhur, kayan ado na mata na zinari ko na azurfa wanda suka yi tattalinsa saboda adonsu su, tunda halal ne su yi ado da zinari, abin wuya, abin kunne, abin hanci, munduwa da sauransu. To idan mata sun riƙe wa'innan don saboda adonsu su, ba don su yi haya ba. Akwai wasu matan suka yi tattalin wa'innan amma su ajiye saboda ba da haya. Bukin aure in ya taso ko wani buki, wasu matan da ba su da shi su yi haya, su yi ado, in sun gama bukukuwansu su dawo musu da su. To a masabar su, a masabar jumhur, wa'innan duk da zinari ne da azurfa, to amma ba za a fitar musu zakka ba. Saboda me? Saboda matan nan sun riƙe su ne suna ado da su. To a mashabar Hanabila, idan wa'innan kayayyaki na adon mata, matan sun riƙe su ne saboda su riƙa ba da hayansu, to idan shekara ta yi za a fitar musu da zakka, duk da yake haya suke yi. Wanda ko in ba hayan suke yi ba, inda sun riƙe su ne saboda kayan ado kawai, To babu zakka a kansu.
Sai hukuncin canju. Na'am na'am na'am.
To a nan ɗaya daga cikin manyan maluman Hanabila wanda aka kiransa Ibnu Aqil sai ya takhriji. Ma'ana takhriji a nan kiyasi, to amma ba a kiransa kiyasi domin fatawa ce ta wani malami aka kiyasta ta akan wata matsala, sai a kira abun takhriji.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka sai ya ce to shi yana gani a tun da yanzu mu a nan cikin masabar mu huliyi ko abin nan hali da aka riƙe saboda haya Na mata kenan, za a fitar masa zakka.
Haya, na'am.
Ashe gidaje da aka yi tattalin su saboda a ba da haya ko dabbobin da za a ba da haya, su ma kiyasi akan wancan sai a fitar masa zakka.
Su ma za su shiga wancan.
To saboda haka Dr.
Ƙwarai da gaske.
Qaradawi sai dogara da wannan.
Na'am na'am.
Ya ce to shi yana ga saboda kuma a kirata wa talakawa, a yi mura'atin janibin talakawa, to ya kamata shi ma a ɗauki abin nan ya ba da fatawa a bisa wannan dogara da wannan abin nan da wannan takriji da aka yi cikin masabar ko kuma takrijin da Ibnu Aqil ya yi cikin wannan masaba ta Hanabila.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To saboda haka muna cewa dai maluma sun kasu kashi biyu. Mafi yawan malumanmu sun ce babu zakka, dogara da wannan hadisi duk da yake mai rauni ne, da kuma dogara da cewa an fahimta tun zamanin farko har zuwa da halin da muke ciki kafin a samu irin wannan fatawa ta su Qaradawi, to duk abubuwan da ake haya da su aka yi tattalin saboda ijara, to ba a fitar musu zakka, sai dai kuɗaɗen da aka tara ta hanyar su su ne za a fitar musu zakka. To Wannan mafi yawan maluman mu akan su suka tafi, amma kuma akwai wasu maluman irin su Qaradawi da suka tafi akan wannan masaba da muka yi bayani.
Na'am. Masha Allah, masha Allah.
To kuma muna ga dai yan dai su ƙara dubawa.
Ƙwarai da gaske.
Na ga wannan akwai taimakon talakawa, musamman ma irin manya-manyan kamfanoni na jiragen ruwa, jiragen sama.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai. Sosai sosai. Ƙwarai da gaske.
Idan aka ce ba za su ba da zakkan abin nan ba, wato yawanci duka za a ga cewa mutum ya fi kowa kuɗi, amma kuma zakkar da yake bayarwa ba ta da yawa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Zakka tana taka ƙwarai masha.
Wallahu alam.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba malam na cewa menene hukuncin matar da take fita ba tare da izini ba? Ha kawai, wato ta fita saɗaɗa hakan.
To wato dama aure dai, aure tsakanin miji da mata, wannan shi ne farkon community, farkon society da haka ake yawaita abin nan. Kuma dukkan haɗuwa ta mutane haka tana bukatan jagoranci.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka a wannan haɗuwa ta miji da mata dole akwai jagoranci.
Ƙwarai da gaske.
Shari'a ta sanya jagoranci, kuma a ɗabi'a ma akwai jagoranci. Ɗabi'a haka mace da miji in suka haɗu an riga an san cewa miji shi ya kamata ya ɗauki jagorancin saboda ƙarfin jikinsa da wane ne da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai ƙwarai.
Sa'annan kuma shari'a ta ba wa miji shine jagora. Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza su ne shugabannin mata. Allah kuma ma ba da hujja.
Ƙwarai da gaske.
Qawwamuna ala ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Hujja ta farko saboda irin fifiko da Allah ya tsakaninsu na fifikon ƙarfin jiki da sauransu.
Na'am.
Sa'annan kuma na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, in za a yi auren nan duk da yake jin daɗin auren nan duk tare suke daidai wa daidai, da namiji ke jin daɗin matarsa ita ma matar haka take jin daɗin mijinta.
Ƙwarai da gaske.
Yadda miji ke bukatan matarsa haka nan matar ita ma take bukatan mijinta.
Ƙwarai da gaske.
Kowa ɗan ɓangare guda ya taimaka masa. To amma duk da haka wa bima anfaqu min amwalihim, maza sai ya zamanto su ne ake cewa su ba da sadaki, su ba da ɗawainiya, su tattalin wurin zama, su kawo abinci har kullum har iya zama. To wannan abubuwa guda biyu Allah ya ce shi ya sa suka zamanto abin nan qawwamuna 'alan nisa.
Ƙwarai.
To kuma shi dama shugaba babban haƙƙinsa da ke kan mabiya shine su masa ɗa'a cikin ɗa'ar Allah. Kamar yadda yake babban haƙƙin mai bi shi kuma akan wanda yake bi shine nuna masa tausayi, ya kyautata masa.
Ƙwarai da gaske.
To kuma yana daga cikin haƙƙin shugaba neman izininsa. Shi yasa za ga cewa abin nan kwamishina ba zai tafiya ba ya bar jiha sai ya sanarwa gwamna, domin gwamna shine shugabansa.
Ƙwarai.
Minista ba zai tafiya ba ba tare da ya sanarwa abin nan shugaban ƙasa ba zai yi tafiya. Abin nan sarki da ke ƙarƙashin chairman na local government ba zai tafiya ba sai ya rubuta ya sanar da cewa zai tafi.
Ƙwarai da gaske.
Wannan haka dama shugabanci ya jagoran abin nan ya tsara. To saboda haka wannan wani abu ne ɗabi'i a ce mace ba za ta bar gidanta ba, ba za ta bar ɗakinta ba sai tare da izinin mijinta. Kuma wannan ba nuna cewa wani mulkin mallaka ne ko ta kuntatawa ne tawa ce da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
To kuma shari'a ma duk ta zo mana da wannan haka ƙoro-ƙoro ma. Misali Imam Bukhari ya ruwaito hadisi na 4141, Imam Muslim hadisi na 2770 a cikin ƙissatul ifk, wato kirin ƙarya da aka yi aka jingina wa abin nan na Aisha, kamar da ƙissar ta zo a cikin hadisai da kuma cikin suratul Nur.
Na'am. Na'am.
To a ciki dai Nana Aisha tana cewa qultu,
Na'am.
sai na ce, a ta'azanu li an atiya abawayya, ya manzon Allah, matsayinka na mijina, za ka bani izini in je wurin iyayena? Ta je gidansu, gidan Sayyidina Abubakar.
Na'am, duk da gashi tana cikin damuwa, amma duk da haka tana neman izini.
Yawwa, kaga bata ce bata bar gidan haka ba, tafi sai da ta nemi izini wurin mijinta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ta ce wa ana hina idhin uridu an atayaqqana al-khabara min qibalihima.
Allahu akbar.
Na nemi izini ne wurin mijina, wurin manzon Allah, domin ina son samu yaƙini, in samu tabbaci kan wannan labari da ake bazawa daga bakunan iyayena ma, in ji menene su kuma suke ji.
Ƙwarai.
Fa azina li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fajitu abawayya. Manzon Allah ya mini izini na je wurin iyayena. To wannan hadisi yana koya mana me? Mace ba za ta bar gidanta ba sai ta nemi izinin mijinta.
Sai ta nemi izinin miji. Ƙwarai da gaske.
To wannan shi yasa Malumanmu, maluman sunna, su ma suka yi wannan magana.
Na'am.
Masala Ibn Taymiyya ya ce cikin, in ka duba cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 32, shafi na 281, yana cewa la yahillu lizzauja, baya halatta ga matar aure, an takhruja min baitiha illa bi idnihi, ta fita daga gidanta inda take sai tare da izinin mijinta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wala yahillu li ahadin an ya'khudha ilayhi wa yahbisaha an zawjiha, baya halatta ga kowa ya fidda matar daga gidanta ya je ya tsare ta can gidansa ba tare da izinin mijinta ba, sawa'un kana zalika li kauniha murdi'an, wa saboda ta kasance hakan, saboda ta kasance tana shayar da nono ne, aw li kauniha qabilatan, ko za ta yi aikin ingozoma, aw ghairi zalika, ko ma menene, mai shayar da nono take a can, ko kuma a'a za ta je ta yi aikin ingozoma ne, duk dai ba wanda ya isa ya fidda ita daga gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba.
Mijinta, na'am.
Ibn Taymiyya ya ce wa iza kharajat min baiti zawjiha bi ghairi iznihi, in kuma ta fita daga gidanta, gidan mijinta, ba tare da izininsa ba, kanat nashizatan asiyatan lillahi wa rasulihi, ta zamanto mai nuna tawaye, mai saba wa Allah da manzonsa, wa mustahiqqatan lil uquba, kuma da irin wannan aiki nata ta me ta cancanci uquba kenan na shari'a.
Na'am. Na'am.
To ya irin wannan maganganu a wurare da yawa.
Na'am. Haka ne. To akramakallahu, yaya masu ɗabi'ar misali miji bai nan sai a tambayi izini a wajen ƙanin miji ko wan miji?
A'a, to idan watakila shi mijin dama ya ba da wannan dama, gani nan bana nan, amma kuma kai ka lura min da gida a cikin iyakokin da shari'a ta iyakance, domin baka cewa wani don na yadda da kai shikenan ka je kai ta hira da iyalai na ko wani abu da sauransu, alhali shi ɗin nan maharami ne ga iyalen, wannan mijin ma baya da iko yi wannan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Amma dai harkokin lura da harkokin gida, duk abin da ya taso wurin a gida iyalai, abin da ku ba za ku iya yi ba, ku tinkari wane ƙanina ko wana ko baffana ko ni amini na. To idan akwai irin wannan ma, in ta ɗauro kuma don za a tafi wani wuri, ya zama wane ya sani.
Na'am. Na'am.
To nan ma sai wane ya sani, saboda dama haƙƙinsa ne, sa'an nan kuma ya ba da shi ga hannun wane, kuma shari'a ta yadda ya ba da shi ga hannun wane.
Na'am. Na'am.
To ya kamata a fahimci wannan.
Masha Allah.
To akwai wasu hadisan da suke tabbatar da wannan ma'ana na haramcin mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba.
Na'am.
To amma kuma hadisai ne dai da'ifai.
Na'am.
Misali kamar hadisin da Imam Tabarani ya ruwaito, hadisi na 214, inda ake cewa annabi ya ce innal mar'ata idza kharajat min baitiha, mace in ta fita daga ɗakin gidanta, wato gidan mijinta, wa zawjuha karihun dhalika, alhali mijinta baya son haka, la'anaha kullu malakin fis sama, dukkan mala'ika a sama ya la'ance ta, wa kullu shay'in tamurru alaihi, kuma dukkan abin da ma za ta wuce lokacin da take tafiya ba tare da izinin mijinta ba, shi ma la'ance ta, ghairal jinni wal insi, in banda dai aljani da mutum, hatta tarji, har sai ta dawo.
Na'am. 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 Allahu akbar.
To wannan hadisi da'ifi ne. To amma dai maganan haramcin a ce za ta kama gaban kanta ba tare da mijinta ya sani ba ta bar gida, wannan ba daidai ba ne, ya saba shari'a.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Sai dai akwai saɓani kan yayun akwai dalili, musamman ma kuma kamar uba baya da lafiya ko uwa ba ta da lafiya.
Na'am.
To a nan gaskiya maluma sun yi saɓani. Misali a masabar Hanafiya, fatawar Imam Abu Hanifa da almajiransa, mace na'am ta sanar da miji, za sanar da miji, amma ko ya yadda ko bai yadda ba, idan uba ne baya da lafiya kuma yana bukatan jinya, kuma ba wanda zai iya masa jinya ɗin nan sai ita, to wannan miji ya yadda ko bai yadda ba, shari'a ya bata dama a fahimtar Hanafiya, a fahimtar Imam Abu Hanifa.
Na'am. Na'am.
Wannan za ta je. Wannan shine masabar Abu Hanifa.
Na'am.
Malikiya da Shafi'iya da Hanabila suka ce a'a, ko da wannan nema
Na'am.
ba ta da dama ta je matuƙar mijin bai mata izini ba.
Na'am.
To su jumhur kenan.
Suna dogara da wani hadisi, amma gaskiya da'ifi ne, amma ya shahara wurin mutane.
Allahu akbar.
Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi cikin Ausat, hadisi na 7,000 da wato Al-Mujamul Ausat, hadisi na 7648 daga Anas dan Malik an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa anna rajulan kharaja, wani mutum ya bar gidansa, wa amara imra'atahu alla takhruja min baitiha, kuma ya ce wa matarsa to karki bar gidan nan. Wa kana abuha fi asfali dar, to dama gida ne na bene, su suna sama, mahaifinta kuma na ƙasa.
Na'am. Na'am.
Wa kanat fi ala, wato ita tana sama. Famarida abuha, ubanta sai ya kamu da rashin lafiya.
Allahu akbar.
Fa arsalat ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa dhakarat lahu dhalika. Sai ta aika wa annabi ta gaya masa cewa ni dai ga abin da mijina ya ce, ya ce kar na bar gidana, kar na bar ɗakina, amma kuma gashi yanzu mahaifina baya da lafiya, ya za a yi?
Ba da lafiya.
Faƙala, sai annabi ya ce ati'i zaujaki, ki yi wa mijinki ɗaya, ki ci gaba da zama, kar ki je wurin uban naki.
Allahu akbar.
Famata abuha, ana nan sai aka ce ai uban ya mutu.
So.
Fa arsalat ila annabi sallallahu alaihi wasallam, ta sake aikawa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala ya ce ati'i zaujaki, ki yi wa mijinki da'a, kar ki fita.
Allahu akbar.
Fa arsala ilaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta yi haka ta yi annabi da'a duk ta ki fita. Uba baya da lafiya bata je ba saboda mijinta dama ya ce kar ta fita. Uba ya mutu nan ma bata je ba. Daga nan sai annabi ya aika mata cewa inna Allaha ghafara li abiha bi ta'atiha li zawjiha. Allah ya gafarta wa mahaifin nan nata saboda dalilin da'a da ta yi wa mijinta. To wannan hadisi gaskiya da'ifi ne, duk da dai ana yawan ambatonsa, kuma su jumhur da wannan hadisin suka dogara, amma da'ifi ne, bai kamata a gina hukunci a kansa ba.
Na'am. Na'am, na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am, na'am.
Saboda haka idan da larura, wato da'ifi ne, kamar ma yadda Haithami ya ce cikin Majma'uz Zawa'id, kamar ba Fawaid a juz'i na 4 shafi na 362, ya ce hadisi ne wanda yake da'ifi.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am. Na'am. To malam wato
To saboda haka inda larura, to wannan ba wani damuwa, ko ana bukatan abinci, ba abin nan za ta fita, in ta kama ko daji gona, watakila ko sai ta je kasuwa za ta samu, ko irin wannan rashin lafiya, to wannan duk za a yi mura'atin wannan.
Masha Allah, masha Allah. Allahu akbar. Na'am, na'am.
Amma dai ana nan haka, to asali yana daga cikin biyayyar aure, kuma biyayyar na ƙasa ma ga na sama, ya zamanto kar ta bar gidanta sai mijinta ya sani.
Na'am.
Wannan shine haƙƙin aure.
Na'am.
Na'am.
Malam, lallai to sau da yawa mutum zai ji kamar wannan hadisi da ka karanto, ana yawan nasiha da wa'azuzzuka da shi, kuma ga shi ka ce hadisi ne mai rauni kamar da ka karanto.
Haka ne.
Shi hadisi mai rauni wato ba a hujja da shi?
Eh, ƙwarai da gaske, matuƙar bai zamanto sahihi ba za ka kai hujja da shi.
Na'am.
Domin ai ka san haramtawa ko hanawa wani abu ne dama da ya shafi shari'a. Duk abubuwa al-ahkamul khamsa ɗin nan suna buƙata a samu madogara a kansu.
Na'am. Na'am.
Idan hadisi bai inganta ba, ba ka da dama ka ce annabi ne ya ce. To saboda haka ba za ka kafa hujja da shi ba, sai ka koma dai wasu ɓangarorin.
Na'am. Na'am, na'am.
A dubi ayan Alƙur'ani, a dubi wasu alfaz amma, a dubi sauran hujjoji.
Na'am.
Akwai ai abin nan, akwai usul da ake dogara da su wurin ƙiyasi da sauransu.
Na'am. Na'am.
Amma dai hadisi da'ifi ne, to bai kamata a ce kuma za a gina hukunci a kansa ba.
Na'am, na'am. Masha Allah.
Na'am.
To muna fatan wacce ta turo ko ya turo da wannan tambaya, domin bai rubuta suna ba, amma sai rubuta sunan jiharsa da ƙasarsa. Wato wannan tambaya ne wadda aka turo daga Tawa ta Jamhuriyar Nijar. Ina fatan ya ji wannan amsa nashi, da fatan Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Malam mai tambaya na gaba yana cewa shin ana biyan diyyan wanda ba musulmi ba?
Eh, za a biya diya mana. Domin ai ya zo cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratun Nisa
Na'am.
ayar 92, Allah na cewa fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina.
Allahu akbar.
Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah.
Wa kana Allahu aliman hakima. Allah na cewa fa in kana min qaumin aduwwin lakum, wannan da aka kashe in ya zamanto daga mutanen nan ne da suke abokan yaƙin ku, maƙiyanku, akwai yaƙi tsakaninku da su, yaƙi na tsaye, wa huwa mu'minun, amma shi mumini ne, fatahriru raqabatin mu'mina. To mumini ne amma kuma me baya cikin ku, yana cikin mutanen da kuke yaƙi da su.
Ƙwarai da gaske.
Kaga ba wata hulɗan arziki tsakaninku da shi.
Babu, babu ƙwarai, babu.
To gashi kuma an kashe shi bisa kure. To wanda ya kashe shin zai yi menene? Zai yi kafara.
Na'am.
Shine fatahriru raqabatin mu'mina, ya inta wuya mumina, bawa namiji ko kuyanga wato mace.
Na'am.
Sa'annan wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, in ko mutumin nan da aka kashe yana nan ne cikin mutanen da ba musulmi ba ne, amma kuma akwai alkawarin zama lafiya tsakaninsu da musulmi.
Na'am.
To nan kuma ga hukunci, fadiyatun musallama. To akwai diya, diya da za a miƙawa ‘yan uwansa na jini.
Na'am. Na'am.
Sa'an nan kuma wa tahriru raqabatin mu'mina, har yanzu akwai me? Akwai kafara. A nan maluman tafsiri sun ce suna ana nufin mutumin da ba musulmi ba ne, fa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. Domin a nan na farko an ce wa huwa mu'minun, kaga nan an ware. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun.
Ƙwarai da gaske.
Nan kuma aka ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, ba a ce wa in kana min qaumin bainakum mithaqun wa huwa mu'minun ba.
Na'am, na'am.
Wannan nuna kenan wa huwa kafirun.
Na'am.
Sai dai yana cikin mutanen da kuke zaman lafiya da su, tsakaninku da su akwai alkawari na zama lafiya.
Na'am.
To fadiyatun musallama, akwai diya da za a miƙa wa ‘yan uwansa. Sa'an nan kuma har yanzu akwai me? Akwai kafara, tahriru raqabatin mu'mina. Wannan shine abin da zahirin Alkur'ani ke nunawa, kuma ma shine masabar jumhur.
Masha Allah, masha Allah. Allahu akbar.
Malikiya ne kawai suke ganin cewa sun yadda a ba da diyar, amma banda kuma banda kafara, banda fatahriru raqabatin, ko kuma in babu raqaba din a ce fa siyamu shahrani mutatabi'ain.
Na'am, na'am.
To almuhim dai akwai diyar, sai dai kuma diyar nawa ya kamata a bayar, nan ma kuma mahallul khilaf ne.
Na'am. Na'am.
Mahallul khilaf tsakanin Hanafiya da kuma a ɓangare guda, sai kuma abin nan Malikiya da Hanabila da wasu maluma a ɓangare guda, sai kuma Shafi'iya da wasu maluman a ɓangare guda.
Na'am.
To misali kamar Hanafiya su a wurinsu, fatuwar Imam Abu Hanifa da wasu salaf ɗin irin su Alqama, irin su Mujahid, irin su Sha'abi, irin su Nakha'i, irin su Thauri wa Sufyanu Thauri, suna ganin cewa ahlul zimma, kafirin amana wanda ba abokin yaƙi ba, idan aka kashe shi bisa kure za a ba da diyarsa irin yadda ake ba da diyar musulmi, wato raƙuma 100 ko dinari 1000.
Na'am. Na'am.
Dinari shine kuɗin abin nan, kuɗin zinari da aka buga.
Allahu akbar.
Taban a bana ƙimar raƙuma abin nan 100 ko dinari 1000 idan za a canja zuwa nairar Najeriya za a samu miliyan 37 da 750,000.
Na'am. Miliyan 37.
Miliyan 37. Saboda haka da 750,000.
Da dubu ɗari bakwai. Wannan shine diyya yanzu.
Wannan shine diya a darajar nairar mu ta Najeriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Na'am.
Da kwatan za a canja. To saboda haka su ba su ba wani bambanci tsakanin abin nan kafiri da yake alul kitab ko kafiri da yake ba majus, ba hinde, ba abin nan dan buda, duk ɗaya ne a wurinsu.
Na'am.
Matuƙar dai za a ba da diyan, to diya cikakkiya ce. To su ba su da wani dai hadisi takamamme da zuwa ga manzo Allah sallam, sai dai maganganu irin na salaf, kamar abin nan Imamul Baihaqi ya ruwaito cikin As-Sunanul Kubra hadisi na ko athari na 16,789 daga Zuhuri, wato Muhammad ibn Hisham abin nan Shihab Zuhri yana cewa kana diyatul Yahudi wan nasrani fi zamanin Nabi sallam misla diyatil muslim.
Na'am. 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 Na'am.
Zuhri ya ce diyar Bayahude da Banasare ta kasance a zamanin Annabi sallam kwatankwacin diyar musulmi. Haka abin yake ma wa Abubakar zamanin Abubakar, wa Umar da zamanin Umar, wa Uthman da zamanin Usman. To zahirin wannan zai nuna ya kasance kamar an nakalto masa ne. To amma tun da mu a isnadance Zuhuri ba sahabi ba ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
A gaskiya cikin tabi'in ma shi ƙananan yana cikin tabi'ai na ƙarshe, domin malamin Imam Malik ne.
Na'am. Na'am.
Ba daga cikin manyan tabi'ai irin su Sa'id ibn Musayyib wanda suka yi zamani da sahabbai da yawa ko ta ina suka abin nan nasu.
Na'am, na'am. Na'am.
To saboda haka za a ɗauka wannan magana tana da ƙarfinta baya da yawa sosai. To amma su jumhur Malikiya da Shafi'iya su suna ganin diyar ahlul kitab rabin diyar musulmi ne. Kaga bana kenan sai a ba da diyarsa sai ta zamanto 18,375,000. To su suna da hadisi, hadisi nan ingantacce ne.
Na'am.
Imamu Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi, hadisi na 1413.
Na'am.
Annabi sallam yana cewa diyatu aklil kafiri nisfu diyati aklil mu'min. To kaga wannan nasi ya zo haka kuma ingantacce.
An samu hujja ƙarara. Ƙwarai da gaske.
To wannan shi ya kamata a rinjayar.
Masha Allah.
To kamar Shafi'iyya su suna ganin thulus, wato abin nan thuluthi ne, kashi ɗaya cikin uku.
Na'am.
To su ma dai ba su da wani hadisi ƙarara.
Na'am.
To amma su yanzu in a masabar Shafi'iyya ne, diyarsa sai idan alul kitab ne sai a ba da 12,250,000.
Na'am.
To wannan shi ne.
A nasu.
A nasu.
Amma dai abin da ya fi ƙarfin hujja shine lalle ana biya.
Yawwa. Ana biya, wannan ana biya.
Amma kuma rabin abin da ake biyan na musulmi ne.
Yawwa. To wannan shi ya fi ƙarfin hujja ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Masha Allah. Allah.
Mun bayyanar da wannan watakila saboda masu sauraro ya yi watakila samu fatawa saɓani wannan, to sani dai ga yadda abubuwan suke.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da. Ƙwarai da gaske. To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba na cewa malam, menene hukuncin musulmin da yake fifita kafiri akan ɗan uwansa musulmi?
To ai kaga wannan yana da wahala a lokaci guda ya zamanto musulmi cikakke dai haka, in ba dai musulmin suna ba.
Okay.
Dalili shine ga yadda sifar muminai take ko musulmin ƙwarai take, kamar da ya zo cikin suratul Tauba aya ta 71, Allah madaukakin sarki yana cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd.
Allahu akbar.
Muminai maza da muminai mata duka sashen suna me na jibintar sashi.
Na'am.
To kaga ta ina kuma zai zamanto ba ya zamanto mumini ne amma babu wani jibinta irin ta shari'a tsakaninsa da wanda yake musulmi, har ma a ce yanzu jibintarsa duk ta koma ga wani wanda yake mai kafurcewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai da annabcinsa ba, yana ga annabin ƙarya ne, Qur'anin nan bai da cewa maganar Allah ba ce.
Ƙwarai da gaske.
To ai kaga wannan akwai mas'ala. Sa'an har yanzu Alu Imran aya ta 28 Allah madaukin sarki yana cewa la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al zalika falaysa min Allahi fi shay'in.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mu'minai ba za su riƙi kafurai ba, masu kafurcewa Qur'ani, masu kafurcewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu kafurcewa Allah ma da ranar kiyama da sauransu, su riƙe su auliya, majibinta, masoya, irin wannan soyayyar, a ce su bar mu'minai su riƙi kafurai. Kuma man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, fa laysa min Allah fi shay'in, bai da matsayin komai a wurin Allah, yana zero a gaban Allah.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
To kaga wannan ba daidai ba ne.
Subhanallah.
Saboda haka duk wanda dai zai sifantu da wannan sifa ta imani, to bai kamata kuma ya sifantu da irin wannan tambaya da shi mai abin nan, shi mai tambaya ba.
Na'am.
Saboda haka mumini kowane lokaci dole ne ya zamanto ya jibinci mumini dan uwansa. Shi ko wanda ba musulmi ba, shi ma akwai yadda Allah ya tsara a zanna da shi, ba za a zalunce shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ba za a zalunce shi ba. La yanhakum la anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Allah baya hana ku ga waɗannan da ba su yaƙe ku ba, ba su ɗaura yaƙi domin su gama da ku ba, saboda kawai addinin ku Na Allah da kuke riko da shi.
Mm.
To wayannan ba a hana ku ba an tabarruhum, ku kyautata musu, ku ba su duka haƙoƙinsu, wanda ba abokan yaƙin ku ba ne ba, su ɗaura yaƙi domin addinin ku, yaƙe ku domin addinin ku ba.
Haka. Mm. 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 Allahu Allahu akbar.
To amma maganar jibinta da duk wa'annan abubuwa irin na shari'a, dole ne abin nan musulmin ƙwarai ya ga cewa abin nan musulmi shine sahun gaba, ba kuma tare da zalunci ɗaya ɓangaren ba.
Mm. Mm. Mm.
To muna fata Allah ya taimake mu.
Na'am, to malam, daidai wannan ƙarƙashin wannan, ko malam yana da waɗansu kalmomi kaɗan da zai yi wa al'umma, musamman wani lokaci sai ka ga musulmi ne sai ka je yana buɗe baki yana cewa shi a wurinsa gwanda wanda ba musulmi ba akan musulmi.
A to ai wannan duk maganganu ne, wani lokaci ma suna iya zamantowa na ridda.
Subhanallah. Subhanallah.
Me yake nufi da cewa gwanda wanda ba musulmin ba akan musulmi?
Mm.
Me zai sa ya faɗi haka? Idan yau musulmi ya yi sata, ai ba a cewa abin nan musulunci ne ya koyar da sata.
Ko kaɗan.
Illa iyaka sai a ce ya saba wa musulunci.
Karantarwar musulunci. Mm.
To amma kar ka manta fa, shi kafuri laifin sata bai kai laifin mai kafurci ba.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Shi kafuri komin kirkinsa, shi fa kafuri ne.
Ainihin ainihin.
Ya kafurcewa Allah, ya kafurcewa Alkur'ani da sauransu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka ai musulmi duk yadda ya kai ga sabo, yana da wahala a shari'ance, a idanun shari'a, a bisa adalci, in za a yi abun dalla-dalla, har ka ga cewa wani wanda kuma ya kafurcewa Allah a ce wancan ɗin laifinsa ya ɗara na wannan.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Musamman kafurcin nan shine ma abin nan kawar da shi shine sharaɗin karɓan dukkan wani aiki kyakkyawa.
Na'am, na'am.
Wa illa idan dai akwai wannan kafurci, watakila zai yi mutum kaga yana kyautata wa 'ya'yansa, yana kyautata wa maƙwabtansa, yana ba su kuɗi, yana lura da amana da sauransu, amma yana ɗaukan Annabi Muhammad maƙaryaci ne, yana ɗaukan sa annabi ne na boge, annabi ne na ƙarya, yana ɗaukan Alƙur'anin nan shirme ne, wasu tatsuniyoyi ne.
Mm. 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 Subhanallah. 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 Subhanallah.
Saboda haka wannan laifi, duk sadaka da yake bayarwa, da kyauta da yake bayarwa, da kyautatawa abin nan makusanta, da wani ɗan adalci da yake yi cikin abokan zamansa, duk sai ya tafi a banza.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa Allah ke cewa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura.
Mm. Subhanallah.
Saboda haka sai muka gabata zuwa ga duk abin da suka aikata, muka duba muka gan shi, muka ga cewa babu imani a ciki.
Mm. Mm.
Saboda haka sai muka sanya shi kawai ƙura kawai da za a zubar, duk abun ya tafi a iska.
Mm. Insha Allah.
Saboda haka ai babu wannan rana da wani zai ce ai gondama wanda ba musulmi ba.
Okay. Subhanallah.
Wannan magana ba a jinta sai daga wurin jahilai, ba a jinta sai daga mutane masu raunin imani wanda ba su abin da suke yi ba.
Ƙwarai da gaske. Subhanallah. Subhanallah.
Amma ko wannan ba nuna cewa idan musulmi ya yi laifi ba za a faɗi laifinsa ba, ko kuwa ba za a ƙi shi ba a gwargwadon iya laifinsa.
Mm. Ƙwarai da gaske. Laifinsa.
Za a jibince shi gwargwadon iya imaninsa da abin nan.
Mm. Mm. Mm.
Sa'an nan kuma za a nuna za a kyamace shi gwargwadon iya laifinsa.
Gwargwadon laifin. Ƙwarai da gaske.
Amma dai dole ne a sani wannan ƙa'ida ce mutsarida.
Mm.
Babu ranar da za a ce kuma a ce gwamma kafuri akan wanda ya yi imani da Allah da manzonsa da kuma littafansa gaba ɗaya, imani da manzanninsa gaba ɗaya.
Mm. Mm. Insha Allah. Mm.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan na cewa malam ina so a min bayani meye sunna?
To sunna abin nan a larabci haka, sunna ana nufin hanya, ana nufin halayyar da mutum yake rayuwa a kanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Halin wane, wane yana da irin hali kaza wurin cin abincinsa, yana da irin yanayi kaza wurin sa suturarsa, yana da yanayi kaza irin tafiyarsa, irin maganganunsa.
Mm.
Wana kiransa sunna a larabci.
Na'am.
Kafin zuwan musulunci, balarabe in ka ce masa as-sunna yana iya fahimtar waɗannan abubuwa guda biyu, hanyar bi da kuma halayyar da mutum yake rayuwa a kanta.
Na'am. Mm.
To amma ba musulunci ya zo,
Mm.
ya ɗauki wata ma'ana daban, ya kira ta da sunna.
Mm. Na'am.
To saboda haka a shari'ance in aka ce sunna ana nufin bin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na daga umurce umurce, yin abin da abin nan ya ce a yi, da kuma barin abin da ya ce a bari.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka sunna a nan kenan tana haɗa dukkan al'amuran da annabi ya zo da su na al'amura da ya wajabta ko kuma aka ce mustahabbi ne, da kuma barin dukkan abubuwan da annabi ya haramta, ko kuma kyamatar abin da annabi ya kyamata ya zama shi makruhi.
Na'am. Na'am. Mm.
To yin wannan shine sunna.
Sa'annan kuma a cikin haka shari'ance, cikin mutanen shari'a an samu kuma ɗan bambancin fahimtar menene sunnan. A ce a sunna wurin maluman hadisi na nufin kaza, sunna wurin maluman usul na nufin kaza. Misali, maluman hadisi suna cewa ma udifa lirrasuli ko ila rasuli sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyatin aw khuluqiyya. Wanda duk abin da aka danganta shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na huruci ne, shi annabi ne ya faɗa, ko kuma aiki ne annabi ya yi, aw taqririn, ko an yi wani abu, sahabbai sun wani abu a gabansa bai hana su ba, ko kuma wata sifa, sifa ta halittarsa shi yadda Allah halicce shi, ko sifa irin ta ɗabi'arsa. Duka wannan maluman hadisi in suka ce sunna, suna nufin wannan. To sa'an nan maluman fiqhu suna ambaton sunna wani lokaci su yi nufin abin da yake ba tilas ba na aikace-aikace na ibada. To sa'an nan kuma har yanzu in aka ce sunna, ana nufin kishiyar bidi'a.
Bidi'a, na'am.
Yawwa, wani abu bidi'a kuma ita ce abin da mutum zai riƙa a matsayin addini, alhali kuma a zamanin annabi, annabi bai yi wannan ba. Duk da kuma ba wai abun ba zai iya yiwuwa ba, annabi na da dama ya yi shi, akwai duka dawa'i, babu kuma wasu mamawani, duk kuma sharuɗan yinsa sun cika, amma duk da haka annabi bai yi shi ba. To kai ka zo ka yi shi a kowane zamani ma bayan zamanin annabi da sunan addini, sunansa bidi'a, banda abin da babu shi a zamanin annabi. Domin akan samu wasu saboda ko jahilcinsu ko saboda son zuciyarsu, idan suna son su abin nan, su hana mabiyansu fahimtar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ta musu wasu misalai. Wani ya ce, ato sun ce su a bidi'a suna yaƙin bidi'a, amma kuma suna shiga mota ai, amma kuma suna hawan jirgin sama ai. Annabi ya hau jirgin sama ne? Annabi ya hau mota ne? To farko dai zamanin annabi babu jirgin sama.
Lallai suna kawo irin wannan Kwarai da gaske.
Yau da akwai jirgin sama a zamanin annabi, sa'an nan annabi abin nan ga jirgin saman a Madina ko a Hijaz da sauransu, ya ƙi hawan jirgin saman, kuma ya ƙi hawan saboda addini ne. Nan yanzu wani ya hau sai mu ce ya yi bidi'a.
Kwarai da gaske.
Haka nan mota.
Kwarai da gaske.
Sa'an nan kuma kada a manta fa, bidi'a shine abin da za ka yi da zumman addini. Wane ne zai hau mota kawai ya ce yana hawan mota yau saboda addini don Allah ya bashi lada? Inda wannan ne, ai da ba za mu haɗu ba tsakanin kafirai da musulmi abin nan da wurin hawan mota. Wa zai hau jirgin sama kawai a ce ya hau jirgin sama yanzu yana bukatan ya samu wasu lada don ya shiga aljanna ko wani abu?
Lallai babu.
Saboda haka wannan maganganu ne wanda suke ba daidai ba, bai kamata musulmi su riƙa yin irin wannan ba.
Kwarai da gaske. Masha Allah.
Na'am.
To, yan uwa masu kallo da sauraro, gashi malam yana kan amsa mana tambayoyi kuma ana nuna mun lokaci, don haka anan ya kamata mu dakata a wannan fili namu na Tambaya Mabuɗin Ilimi. A madadin shi malamin namu Dr. Ibrahim Muhammad Jalo Abu Yasir kenan, ni Hassan Usman Zango nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and